Haram a arewacin Najeriya ba sai da aka samu marasa mai da yawa hankali. Kuma ba wani abu aka ba su ya gusar musu da hankali ba, ba a fara ba su opium ko ƙwaya ko menene ma za ka kira shi ba, sai da aka ba su tunani na addini. Dukkan tayar da hankalin da Boko Haram ta yi, ka je ka gaya wa kowa, ba wanda zai yi musu da kai sai ɗan Boko Haram ɗin. Ba abin da aka ba su suka rikice sai karatun cewa ya kafirta, jininsa ya halatta, hukuncin kisa ya haushi. Da suka haddace wannan karatun, to sai aka kawo musu makami. Ko ba gane maganar ba? Ai akan ya kafirta. Ah, to in baka gane ba, bari in gaya ma abin karara. Boko Haram idan ta je ta samu mutane a masallaci ta tada bom, me take, me masu bom din me suke cewa? Masu bindigar da suke kashe mutane a masallaci ko suke kwantar da mai cewa la ilaha illallahu su yanka shi, su me suke faɗa ne? Allahu akbar suke cewa. Wanda za a yanka yana cewa me? Yana cewa la ilaha illallahu. Me yasa kunnan su baya jin la ilaha illallahun nan? Sun riga sun zo da karatun da ya ce la ilaha illallahun shi ta warware. Ba haka ba ne? Ya kafirta, mushiriki ne, ya yi ridda, ɗan bidi'a ne. To wannan shi za ku fara kawarwa daga cikin ku in kuna so ku janye Boko. Janye muku Boko Haram, ku kuma ku janye mummunan tunani. Ku bar wa Allah ya karɓi addinin da ya ga dama. Duk wanda yake addini, in ba za ku yi nashi ba, to shikenan ku ƙyale. Lallai sai kun ce ya kafirta ba. Amma idan kuka ce ya kafirta, to kuma za ku zo ku karanta cewa jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta. To da haka sai a kawo makami a bawa matasanku, sai su haɗa hadda ku. Ai Boko Haram daga malamansu suka fara cewa malamansu munafukai ne, suna karanta musu abin da ba sa aiki da shi. Menene abin da ba sa aiki da shi? Suna cewa wane ya kafirta, amma ba sa zuwa su ɗau hukunci a kan shi. Suna cewa wane mushiriki ne, ba sa ɗaukan hukunci a kan shi. Suna cewa wane ɗan bidi'a ne, ba sa ɗaukan hukunci a kan shi. Ashe kenan farkon bom ɗin da ya fara tashi a cikin al'umma shine ya kafirta, mushiriki ne, ɗan wuta ne, ba za a bi shi sallah ba, ba za a ci yankan shi ba. To sai me? Akwai saura ai, jininsa ya halatta. Da haka aka kawo muku Boko Haram. Da haka sai ku yi ƙoƙari ku gyara, Allah ya sa mun dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. قال الله عز وجل: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن باطل كان زهوقا. A ‘yan uwa, gaskiya dai tana bayyana a kaɗan kaɗan kaɗan. Shine karatun da na yi ranar Juma'a, sai jiya nake gamuwa da wannan karatun bawan Allah, cewa saƙon da na bayar a taron da aka yi na ECOWAS, to shine cewa na haɗin kai da kawar da ta'addanci. To sai na ga wannan bawan Allah, karatun da na yi da abu da kamar goro ne ka raba biyu. Gwamnati ta sani in tana so A samu haɗin kai a cikin al'umman Nijeriya ko a al'umman Afirka, abu guda ɗaya ne, ita ce dole sai ta yaki wahabiyanci da 'yan izala, saboda a kawo mutane tarbiyya mai kyau, rayuwa mai kyau da haɗin kai. Saboda me? Dama al'umma kansu a haɗe yake, musulmai da kiristoci da kuma musulmai masu mabambantan akidu, ba wanda ya kafirta wani, ba wanda yake kashe wani, ana zaune lafiya kalau shekaru 40 da wani abu da ya wuce. Bayyanar izala ita ce ta kawo zage-zage, ita ce ta kawo kafirtawa, ita ce ta kawo mushrikantarwa, ita ce har ta kai ga ɗauka makami ta kashe musulmi ɗan uwanta. To kaga ba yadda za a samu haɗin kai musulmai ba a yaki izala ba. Wannan shine gaskiyar magana, gwamnati ya kamata ki sani. In ana so a kawar da ta'addanci to sai an yaki izala. In dai ana so a kawar da ta'addanci. Don me? 'Yan bandits ba su fara bandits ba sai da Boko Haram suka fara kidnappers. A je a ɗauki mutane a makaranta, a je a ɗauki ɗaukakkun mutane, a tare mutane a hanya, a karɓi kuɗin fansa. A nan ne fulanin daji suka gani. Kuma da me da sunan musulunci ana Allahu Akbar, ana kabbara, a kashe na kashewa, a kama na kamawa. Wani lokaci ma gwamnatin ne dole ta ba da kuɗi ya ƙwace mutanen. To nan ne mafara. Su suka kawo mana Boko Haram, su suka kawo mana ta'addanci na kidnappers. To matafiya guda ɗaya ita ce wannan bawan Allah abin da ya faɗa. Ba fara ba wa 'yan Boko Haram ƙwaya ba, ba fara ba su tramol ko wiwi ba, a'a, abin da aka fara ba su shine jinkirtar da tunaninsu cewa wayannan faɗin nan kafirai ne. An sa wa kwakwalwarsu wayannan musulman sauran da kafirai ne, mushrikai ne, 'yan bidi'a ne. To kuma a lokacin da ka cewa musulmi mai sallah mai azumi ya kafirta, to shikenan jininsa ya halitta, ba abin da ya zo ya rage sai in banda a kashe shi. Shi yasa ya ba da wani good example. 'Yan Boko Haram da za su zo su kashe mutane, mutane suna cikin masallaci suna sallah suna karatun Kur'ani. Su wayannan 'yan da suka zo da sunan Boko Haram da za su kashe wayannan masallatan, me suke faɗa? Allahu Akbar suke faɗa. Wayannan kuma masallatan Allahu Akbar suka ce suka shiga sallah. Kuma sai da suka tabbatar da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sannan suka shiga sallan suka ce Allahu Akbar. To an ce musu la ilaha illallahu don su tuntuni ya warware, sun kafirta. Sun kafirta. Su waye kuma suka koya musu? Malamansu. Wa ala ra'asihim Jafar, wa ala ra'asihim Albani. Duk abin da muke yi muna kawo shaida mu kafa, saboda me? Ku tabbatar su suka ce ko da mutum ya ce la ilaha illallah za su kashe shi, za su yanka shi. Muna da hadisin da sahabin manzon Allah Zaidu a filin daga suna gwabzawa da kafiri. Kafirin nan ya ga cewa Zaidu ya fi karfinsa zai kashe shi, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zaidu ya ce karyan banza, tun da zo muna gwabzawa sai da ka ga na fi karfinka. Ya ɗebe masa kai. Sahabbai suka ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Zaidu ya ce ba ku ga artabu da muka yi ba, tsoron mutuwa ne. Suka ce wannan kes naka ba za mu iya da ita ba, bari mu koma wajen manzon Allah. Aka zo aka gaya wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce wa Zaidu ataqtuluhu ba'da ma qala, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce Rasulullahi bai faɗi dan Allah ba, tsoron mutuwa ne. Manzon Allah ya ce ka shiga zuciyarsa ka saga. Manzon Allah ya ce to ka tanadi amsan da zaka bai wa la ilaha illallah idan ta ci kumo ka a gaban Ubangiji. Amma su Jafaru suka ce ko da mutum ya ce la ilaha illallah za su kashe shi.
Saboda haka suka dana boma bomai a masallatai, a masallaci mutum yana gaban Allah aka zo aka sa masa bom aka ce shi. Mutum yana kasuwa bai sani ba, bai san na, bai san hawa ba, bai san sauka ba, a sa masa boma a tarwasa shi. Mutum yana karatun Alkur'ani a zo da bindiga tatatata a kashe shi. Wannan shine tsarin da su Malam Jafaru Adamu da su Albani suka ɗaura almajiransu. Saboda haka kar in cika ku da surutu, ga dalilai.
Kuna ga dangin nasu Usama da ƴan Taliban. Kuna ga dangin mu nasu Usama da ƴan Taliban.
Da muke bi a nan da can, irin wajen su Taliban, irin wajen su Tanzimul Qa'ida, irin wajen su Al-Ittihad al-Islami a wato ainihin Somalia, irin su harakat jihadiyya da ake motsi.
La takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su inji Allah, ku ji tsoron na inda gaske ne ku mu'mini ne. Dan me za ku ji tsoron arna? Me ya arne ka ji tsoron sa? Su sun ce a mutu, mu sai mu ce kar a mutu. Jiran duniya an kawo.
Muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen duk wani darakta a wata ma'aikata da yake tunanin wani zai zo ya barazana da boko ko da ofis ɗin shi, wai a daina karatun salafiya.
Ya sanar da su gaskiya, to waɗannan Allah ya
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Ko da mu yanzu mutum ba ba mu mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Har da ne sun kashe ɗan uwan musulmi.
Wallahi SS kai wannan rahoton, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Allah.
Kowa ya san abin da ya har zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada wanda baya da bindiga ya mai sai bazan gani mai takobi mai azami mai daudawa, kowa ya karɓi abin da ya wallahi tallahi ba da wasan ku da gaske ba. Ku shirya, ku shirya.
Shi yasa SSS ku saurara da kyau. Mun yi wata lacca da muka sa mata kunar bakin wake. Rahoton ku da kuka rubuta ba ku yi mana karya ba. To yanzu ma ku rubuta da kyau. In ku an ci gaba da wasa da hankali, to kar ku manta mu din ne dai, mu ne na Kano. Abin da muke cewa a yanzu, SS ku kai wannan rahoton zuwa ga mai gidan ku area commander. Shi kuma ya kai mai gidan shi commissioner yan sanda. Shi kuma ya kai mai gidan shi gwamna Makarfi. That Albani and his people will not continue to tolerate the nonsense that has been taking place in the states.
Shi ne ƙarfi na koriya baka, na bindiga, na albarushi, na alkabura, na rawar daji, na motsa jiki. Idan aka haka guda biyu shi ne ake so ba. Kan ka tuka shawai duka su ne. Kan ka da wani sanda za ka karɓi mu ba.
إن الحمد لله. Ba mu labari. To ‘yan uwan da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya. Hudubobinsu da karatuttukansu da lakcocinsu su ne suka karantar da Boko Haram. Ba na nufin wai su suka yi jagorancin yaƙin Boko Haram, sun ɗau bindiga an yi yaƙi da su, ba haka nake nufi ba. Ina nufin waɗannan matasa su suka gina su akan wannan aƙida. Wannan ina ba da wannan shaida gare ku, ku saurare ta da kyau da kunnuwanku, ku kasa kunne ku ji abin da nake faɗa. Sannan ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kamar yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Ba na magana game da makomar waɗannan malamai, sun rasu sun mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta zunubansu, ya sa aljanna ce makomarsu.
To amma yan uwa musulmi, dole mu wa kanmu adalci, kuma dole ne mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala mai bayanin gaskiya. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Kama yanda yanzu ɗin nan zan kawo muku dalilai filla-filla, daki-daki, da sautukan waɗannan malamai da maganganunsu waɗanda suka ƙunshi waɗannan aƙidu na Boko Haram. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ga abubuwa nan guda 10 waɗanda aka gina waɗannan samari a kansu, kuma su ne Boko Haram ɗin. Kuma duka waɗannan abubuwa guda 10 sun fito daga bakin Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara, kuma sun fito daga bakin Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da gafara. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Kai daga arewacin Najeriya ma wannan fitina ta fantsama ta shiga ƙasar Kamaru, ta shiga ƙasar Nijar, kai har ƙasar Ghana da Benin, duk wannan fitina ta Boko Haram sharrinta ya kai can. To don haka yan uwa musulmi, dole ne mai adalci mu fito mu wa mutane bayani. Me yasa nake so in yi magana game da lakcocin waɗannan malamai guda biyu da kuma hudubobinsu da karatuttukansu? Domin ‘yan uwa musulmi, ko da Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya ba wa gwamnatocin Najeriya iko da nasara akan waɗannan matasa ‘yan Boko Haram, sun kawo ƙarshen wannan fitina da ake fama da ita, to fa matuƙar lakcoci da karatuttuka da huɗubobi na waɗannan malamai guda biyu suna nan ana sai da su, ana sauraron su, ana sako su a rediyo a matsayin malamai na addini, to ‘yan uwa musulmi, aƙidar Boko Haram bata ƙare ba kenan. Aƙidar Boko Haram bata ƙare ba, domin kama yadda waɗannan lakcoci su suka haifi waɗannan matasa da aka gama da su, to za su sake haifar wasu irinsu masu ɗauke da wannan aƙida ta Boko Haram. Don haka ba mu da zaɓi, ‘yan uwa musulmi, sai mu nisanci waɗannan karatuttuka da waɗannan lakcoci. Amma kafin in yi bayanin wannan hukunci, ya ‘yan uwa musulmi, ku saurara da kunnuwanku ku ji abin da waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda babu saɓani tsakanin Malam Ja'far da Malam Awwal Zaria da kuma 'yan Boko Haram. Abubuwa ne guda 10 da baki ɗayansu suka yi ittifaki a kansu. Kuma waɗannan abubuwa guda 10 su ne Boko Haram ɗin. Dama ita Boko Haram, wannan suna da aka bata arewacin Najeriya, suna ne kawai aka bata nan arewacin Najeriya, amma sunanta na ainihi wanda ake kiranta da shi a addinin Musulunci shine Al-Khawarij. Wannan shine sunan su na yanka na addini. Waɗannan ayyuka da suke yi, addinin Musulunci yana kiransu da Al-Khawarij. Shine sunan da magabata suka kira su da shi tintini. To waɗannan aƙidu na Khawarij guda 10, ‘yan Boko Haram sun koye su, sun karɓe su, sun karance su daga lakcoci da karatuttuka na Malam Ja'far Mahmud Adam da kuma lakcoci da karatuttuka na Malam Awwal na Zaria. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, abu na farko shine Malam
Alhamdulillah, abin da za mu ce, Baffa Hotoro dai ya sauke nauyi. Kuma wannan ita ce gaskiyar magana. Ko ka yadda ko kar ka yadda, a kasan nan shekaru 40 30 da ya wuce ba a san zagi ba, ba a san cin mutunci ba, ba a san kafirta musulmi ba, ba a san kashe balle kashe musulmi. Amma ƙarshe dai da duk wannan koyarwan da Albani da Jafaru suka yi na cewa sai sun dana boma-bomai, sai sun harba alburusai, har da sa lokaci cewa by 2000 kaza Akan fa musulmi masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Gashi nan kuma wa shahida shahidun min ahliha. Baffa Hotoro dai ba ɗan ɗarika ba ne, ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan tasine ba ne. Kuma ko a gaban Allah ya kai shaida. Kuma wannan mu kuma musamman mutanen jihar Borno mu shaida ne akan Jafar. Mu shaida ne. Saboda shi Muhammad Yusuf ɗin almajirinsa ne. Shakau muna da kaset din shi ya ce ku kuka koya mana kuma daga baya kuka zo kuka zame. Saboda haka kuma duk abin da suka faɗa ɗin nan ba abin da Boko Haram bai aikata ba. Amma fa tattare da fa a irin kasa in banda irin kasa ta Nigeria, DSS da SS da duk wani harkokin security, wayannan mutanen ba a ɓoye suka faɗi suka yi wayannan wa'azin ba. Ba a ɓoye suka faɗi, suka ce sun ba da oda, ba da wasa suke ba, da gaske suke. Kowa ya je ya nemi makami, barandami da bindiga da alkafura da wane ne, kowace mutum sun ba da umarni a je a nema. Kuma mutane na suka je suka nema. Saboda me? Kuma wannan duk tanadin fa karka ce sun yi wa kafirai ne ko mushrik da wasu, a'a, sun yi wa akan musulmai ne. Shi yasa faɗin Jafar cewa ko da mutum ya ce la ilaha illallah za su yanka shi. To kuma duk an yi, duk an yi. To shi yasa maganan da shi wannan bawan Allah tsohon limamin Afo Village ya faɗa, wannan shine tunanin da aka canja wa mutane cewa suka nuna musu cewa wayannan musulmai ƴan uwansu wanda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum fattaqullaha la'allakum turhamuna. Manzo Allah ne cewa la tabagadu wa la tahasadu wa la tadabaru fakunu ibadallahi ikhwanan. Duk suka cire suka ce wayannan kafirai ne, wayannan mushrikai ne, wayannan yan bid'a ne. Daga nan shikenan yara suka ɗauka sun ji fatawa daga wajen malaminsu, kuma suka ce a nemi bindigogi, a nemi boma-bomai, a nemi makamai a kashe su. Sai za gani mutum a cikin masallaci ana sallah sai a zo a ɗana masa bom a kashe su. A cikin masallaci a zo a sa bindiga a harbe su. Ba laifin zaune, ba laifin tsaye. Saboda haka in dai ana so a kawar da ta'addanci a Nigeria, in ana so a kawo haɗin kai, billahi la ilaha illa huwa, sai an yaki izala. An zo an sake wanke kwakwalwar samari da matasa da yara cewa fa musulmi ɗan uwanka musulmi ne, musulmi ɗan uwanka musulmi ne. Babu inda Allah ya yi umurce ka da ka je ka kashe musulmi ɗan uwanka, babu shi, babu shi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. Su sai da sallah, su ba da zaka. Fa in fa'alu zalika asimmu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi shari'a. Jininsu da dukiyansu da mutuncinsu ya kuɓuta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuɓuta sai dai a hakkin shari'a. Shine mutum ya je ya kashe mutum da gangan, to ai masa hukunci. Mutum ya je ya sha giya, ai masa hukunci. Mutum ya yi masa zina, ai masa hukunci. Amma suddin mutane sun yi tada ikama, sun ce Allahu Akbar, suna sai a gaban Ubangiji, suna karanta Fatiha, suna kan sura, suna ruku'u, suna sujada. Ka je ka sa musu bom ka dana su. Wannan abu duk duniya ba taba sani ba, sai da su Jafaru suka zo suka koya wa almajiransu, suka zo muka samu wannan bala'i a kasan nan. Wanda kuma yadda kuma shi Baffa Hotoro ya faɗa, haka aka zo aka tashe shi a Nigeria, sai da ta shafi duk makwabtan Nigeria wannan bala'i. Saboda haka ba wani boye-boye, gwamnati ta sani wayannan su suka tada Boko Haram. Kuma lokacin da gwamnati wayannan suke karatuttukan, ba su hana su ba, ba su kama su ba. Kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce wayannan fa, Baffa Hotoro ya ce barin kasa kasan su ma bala'i ne, masifa ne. Saboda Boko Haram ba ta kare ba, gashi nan kuwa ba ta karewa.
Gashi nan sun haifi su Lawal Tramol da sauransu. Kullum har suka kasa suke ya za a tada fitina, a yi kashe-kashe. Saboda haka yin uwa musulmi, a wannan bayanin da bawan Allah nan ya yi, Sheikh Nurul Khalid, Allah ya saka masa da alkhairi. Wayan nan shine kana so da baka so tushen Boko Haram. Billahi la ilaha illa huwa. Ba kana so da baka so. In ma kai DSS ne, ka zo ka gaya mana wannan kalamun da suka furta ba kalamai ba ne ta'addanci. Ba kalamai ne ta ta'addanci ba. Yanzu kawai in fito in cewa mabiyana su nemi makamai, su nemi bindigogi, ba ta'addanci ba ne wannan kalma? Ta'addanci ne. Nan da na faɗa bai kamata gwamnati ta banni ba. Bai kamata ba. Saboda me? Gwamnati ta yadda, ni dokar Nigeria ta yadda mutum ya bauta wa abin da ya fahimta ya ga dama. Amma gwamnati ba ta yadda a tada fitina ba. Duk mutumin da ya zo ya ce wa a public, ya ce a nemi alburusai, a nemi bindigogi, wanda yana da shi ya kara, wanda ba shi da shi ya nema, a nemi barandami, a nemi bindigogi, a nemi alkafura. Za mu harba bama-bamai, za mu harba albushurai, alburusai, za mu danna bama-bamai. Duk wannan ya fita a bakin Jafar da Albani. Kuma wayannan almajiransu suka ɗauka suka yi amfani da shi. Saboda haka ba da ƙwaya aka girgita kwakwalwan samarin nan ba, ba da ƙwaya ba, ba da giya ba, ba da koken ba, ba da wiwi ba, ba da tramol ba. A'a, an jinkirta musu tunani ne da akida, da sunan tauhidi, da sunan tauhidi. Saboda haka duk wani musulmi wanda in ba yana kan akidan nan ba, to ya kafirta, jininsa ya halatta. Shi yasa aka girkita wannan kasan gaba ɗaya. Dubbai suka tafi lahira, billions of naira aka yi asarorinsu. Har yau har gobe ba muna cikin bala'in ba gama ba. Sannan kuma ya shiga makwabtocinmu Niger, Cameroon, har Sudan. Jiya jiyan nan na gani tsohon shugaban Sudan Al-Bashir ya ce America su suka kafa Boko Haram da wane ne su suka kafa. Al-Bashir ne ya faɗa, tsohon shugaban ƙasar Sudan jiya jiyan nan. Shi Nurul Khalid ɗin nan ya faɗa bai wuce sati 2 ba cewa America ita ce ta haifi wahabiyanci. Kuma wannan abin haka take. Nan na gani a BBC ma an yi documentary nashi. Saboda dukka abu ne na Yahudawa. Shi Muhammadu Ibnu Abdul Wahab siyansa aka yi amfani da shi aka kaba wahabiyanci. Saboda haka ba wani abin da tarihi ya bayyana. Wannan abin da Boko Haram ta yi, ko rabinta ba su yi ba abin da Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ya yi. Saboda haka tarihi ne wanda wai karkace wai yanzu su Boko Haram suka ce a'a, malamin su da suke cewa shine shugaban tauhidi, shi ya zo da tauhidi, Muhammadu Ibnu Abdul Wahab, wanda aka haife shi a Najadu, wanda dama manzon Allah kuma ya ba mu labarinsa. Hunaka zalazilu wa hunaka yaqulu qarnu shaytan. Wanda manzon Allah ya gaya mana a nan Najadu shi wannan fasiki fajiri munafiki Muhammadu zai bayyana, manzon Allah ya gaya mana a cikin Sahihul Bukhari. Hadisi ya zo, manzon Allah ya gaya mana. Wani abin da nake cewa wannan Muhammadu Ibnu Abdul Wahab irin kisan gilla da yayi wa musulmai Boko Haram ba su yi ba. Kaga ba wai wani abu ne boyayye ba, ka shiga kawai intanet ka duba waye Muhammadu Ibnu Abdul Wahab, za ka ga irin ta'addancin da yayi wa musulmai. Sannan kuma Shekau kaset dinsa yana nan yana yawo cewa shi mabiyin Ibnu Taymiyya ne, shi mabiyin Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ne, shi Ahlus Sunna ne. Saboda haka yawa ba wani abu ɓoye ɓoye. In ka ga mun zauna lafiya a kasan nan to an yaki yan izala. La ilaha illa. In ka ga kasan nan ta'addanci ya kau, to sai an yaki yan izala da wahabiyawa. La ilaha, duk ta'addancin da ake a Nigeria da na Fulani na bandits da na wayan nan dukka tushe ɗaya ne. Ba ku gani ne su ma bandits sun fara suna kashe mutum suna Allahu Akbar. Daga ina suka samu? Daga wayan nan suka samu. Suna ka duba wani yaro da kwanan nan aka yana jan aya yana jan hadisai, ga magazin ya kai 10 a kirjinsa.
Bafulatani. Saboda haka dukka wannan koyarwa ce da aka samu. Shine faɗin a me sunansa Fotoro, Baffa Hotoro, cewa fa in ba a daina amfani da kasa-kasan Albani da Jafaru ba, ta'addanci ba zai kare ba. Billahi zai ta'addanci ba zai kare ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Gashi ana ta haifar su, ana faɗin munana kalamu a janabin manzon Allah. Duk wannan suna yi ne da gangan dan su tada fitina, dan a harzuka. Kuma almajiran waye ne? Almajiran Albani ne, almajiran Jafaru ne. Su wayan nan da yanzu suke ta cin mutuncin manzon Allah. Saboda haka alhamdulillah rabbil alamin, ta'addanci babu addinin musulunci da ya koyar da ta'addanci. Ba inda Allah ya ba da umarni musulmi yana sallah a masallaci a je a jefa masa bob ko a harbe shi ko a yanka shi, babu shi. Ba addini wannan, ba koyarwa addinin musulunci ba ne. Koyarwar su Ja'faru ne, koyarwar su.